Bismillahirrahmanirrahim. Juwaida, babi na biyu. Wasu siraran hawaye ne suka zubo mai, ya sake limshe ido yana tuno irin wuyar da ta sha a rayuwarsa na ɗawainiya da su, da gwagwarmayar da ta yi a duniya a kan shi har ya kai matsayin da yake kai yanzu. Ya Rabbi, ya furta a fili yana fashewa da kuka. Wai Fatima, mai yasa sai da daɗi ya zo za ki tafi? Mai yasa Fatima? Mai yasa ba mu tafi tare ba? Kin tafi kin bar ni da tilan ɗanmu. Fati, kin sha wuyar rayuwa. Fati, Ubangiji Allah ya sa ki ji daɗi cikin aljanna. Ina son ki Fatima, ƙauna ta haƙiƙa nake miki. Ubangiji ya kai rahama kabarinki. Haka ya zauna ya ci kukan kan shi, ya dinga sara mishi, ya nemi wuri ya kwanta. Kiran la'asar ya farkar da shi daga baccin da yake. Miƙewa ya shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala. Babban falon shi ya tunkaro wanda ya sha gyara ta ko'ina. Wata hanya ya bi 'yar siririya, sai gashi ta wani ɓangare a cikin gidan ya fito ya dumfari ƙofar masallaci ta baya. Mutane maƙil da masallacin. Gaisawa suka yi, limamin ya tada sallah, suna idarwa ya sauke azahar. Ya dare shiga cikin gida. Kai tsaye ɓangaren su umman su ya nufa, da sallama ya murɗe ƙofar falon. Zaune iske ta hannunta riƙe da Haisam tana bashi madara a fida yana sha. Masu aikin da ke falon kusan su biyar ne suke rige-rigen gaishe shi. Amsawa yake a daƙile. Ya nemar ma kansa wurin zama kusa da ummansa. Yana gaishe ta cike da girmamawa, yana riƙo hannun Haisam yana mai wasa. Ɗago idanuwan shi yana duba falon. Ya ga wayan babu masu aikin. Idon shi ya sauke akan mahaifiyar shi. Kallon shi ita ma take yi tana cire fidar a bakin Haisam. Tana faɗin, "Alhamdulillah, barka da fitowa babana. Da fatan ka tashi lafiya." "Lafiya ƙalau ummi na, wai yaushe kika zo kika ɗauki Haisam bayan na san tare muka kwanta da shi?" Dariya ummi tai tana faɗin, "Yo in ba kai ba babana, yaushe zan bar ka ku kwanta da jariri? Duk da na san rainon shi ba baƙon abu bane a gurinka. Cikin dare na farka na zo na ɗauki abuna. Wai babana, yaushe za ka nemo mata ne? Saboda a matsayinka gaskiya bai dace ka zauna haka banda ƙaddarar rayuwa babana, ai da yanzu shirin aurarwa kake yi. Sai dai Allah ya yi ba masu zama ba ne ba. Amma duk da haka ka duba don Allah, ka ji yaron albarka." Shiru zuciyarsa gaba ɗaya ta tafi tunanin Juwaida. Kallonta yake a lokacin da take wurga gyaɗa bakinta hankalinta kwance. Mamaki yake, anya ma ko mutum ce? Dan idan mutum ce ai kamar ta ba za ta zauna a wurinta na cin gyaɗa ba. Ya Rabbi, ya furta a hankali. Wanda ya jawo hankalin umman gurin shi. Ta ce, "Lafiya kuwa babana?" "Ƙalau ummi, insha Allah zan duba maganar ki. Amma gaskiya ba yanzu ba, sai gaba kaɗan insha Allah." Da mamaki ummi ke kare mai kallo. "Wato ba yanzu ba ka ce ko? To baka isa ba wallahi, tun bakon matarka masu 'yan mata da zawarawa suka fara min tallar 'ya'yansu. Don haka ka shiga taitayenka, ka ji ko?" "Ki yi haƙuri, insha Allah zan yi yadda kike so." Hannu ya sa ya ɗauki Haisam ya bar sashin ta ya koma ɓangaren shi. Ya kwantar da shi wanda tuni ya yi bacci. Kan kujera ya zauna hankalin shi tashe da maganar Ummi akan aure. Zuciyar shi ke hasko mai Juwaida. Tabbas zai so ya ganta ko don ya cika burin matar shi. Domin akwai abin da Allah ya nuna mata shi yasa har take nuna mai ita. Tabbas zai nemo ta duk rintsi duk wuya insha Allah. Ɓangaren Juwaida kuma ɗaki ta shige cike da ƙwarin gwiwa tana murmushi, tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Cikin bugawar zuciya komai ya shiga dawo mata. Yaron ne ya faɗo mata a rai, tana jiyo kukan shi a kunnenta. Cike da tunanin kowane hali yake ciki yanzu, ta nemi wuri ta zauna tana rage kayan jikinta. Hankalinta gaba ɗaya ya gaza kwanciya. Wayarta ta lalubo ta buɗe data. Kai tsaye ɓangaren Facebook ta nufa, don ta san nan ne matattarar labarai. Kai tsaye sunan minista ta rubuta. Aiko sai ga labari kala-kala sun bayyana a kan shi. Na mutuwar matar shi. Ta buɗe date ɗin ta kalla, ta yo ƙasa tana karantawa. Sannan a hankali kanta ya kai kan hotonsu da jaririn. Fuska ta ƙurawa hoton tana kallo. Wani tausayin su ya lulluɓe ta. Ƙwalla ce ke zubowa cikin idonta. Yayin da ta sake duba jaririn gwanin sha'awa. Yana murmushin shi a hannun maman shi. Hotuna ne birjik kala-kala. Cin karo ta da wani labarin akan dai Minista Ahmed, a nan ne ta ga sunan Haisam. Allah sarki, ta furta a fili. Ko yana wani hali yanzu? Ko wa ke rainon shi? Ko ya minista zai ji? Sanin bata da mai bata amsa ya sa ta goge ƙwallarta. Ta ci gaba da bibiyar bayanansu, wani bidiyo ta gani minista yana ma Haisam wasa. Shi kuma yana wangale baki sai dariya yake yi sosai. Sosai suka burge ta. Ta shagala da kallon su. Bata san iya adadin maimaita kallon bidiyon da ta yi ba.
Sake yin ƙasa ta yi ta ga wani bidiyo da shugaban ƙasa ya je gaisuwa gurin minista. Da kallo take bin shi yadda idanuwan shi suka kaɗa suka yi jajawur. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke. Ajiye wayar ta gefe ta zuba tagumi. Tunaninta kaf ya tafi akan Haisam da Ahmad, wato minista mai ci a yanzu. Ƙwaƙwalwarta ce ta yamutse, tausayin uba da ɗan take yi. Gashi duk labarin da ta bibiya ta ga Haisam ne tilo ɗin ɗan Ahmad da ya rage a raye. Sakamakon sauran yaran ko an haife su ba su zuwa da rai. Gashi kuma matar shi kenan Fatima. Ya Allah, ta furta a cikin zuciya. Ta ƙara tausayin su. Kwanciya ta tana kallon silin ɗin ɗakin. Tambayar kanta ta me yasa ta damu da su haka ne har take tunanin su. Saboda suna bani tausayi ne, ko ba komai Haisam maraya ne. To ai duk maraicin shi, shi ɗin ɗan gata ne gaba da baya. To idan kuma bai samu uwar riƙo mai kyau ba fa, saboda mafi akasarin matan yanzu ba su son mutum dan Allah, sai dai dan abin hannun shi. Anya ko idan ta shiga lamarin su bata yi shishshigi ba, saboda ko kaɗan ruwa ba sa'an kwando ba ne. Sai ta kwakwalwarta take ƙoƙarin yi, saboda tabbas idan ta bari tausayin Haisam ba zai bar ta ta samu sukuni ba. Ƙoƙarin kauda tunaninsu ta yi. Ta ɗauko na'ura mai ƙwaƙwalwa ta fara bincike akan mutumin da aka ba su aiki a kai. Aiki take amma sam zuciyarta ta gagara barinta. Sai hasko mata Haisam take yi, kukan shi na ta sari a cikin zuciyarta. Rufe system ɗin ta yi ta koma ta kwanta ta ɗauko wayar ta still. Facebook ta koma ta ci gaba da kallon su. Wani ta yi murmushi, wani ta yi dariya, wani ɗan tausayi har da ƙwalla take zubarwa.
Ɓangaren babban minista, shi ma tasa system ɗin gaba ya dinga bincike-bincike amma sam ya kasa samun makamin riƙewa. Haka ya haƙura ya koma ya jingina jikin shi, gaba ɗaya ƙwaƙwalwar shi ta birkice. Wayar shi ce da ke gefen shi ta soma ƙara. Jawowa ya ga sunan BY. Murmushi kaɗan ya danna kore ya kanga wayar a kunne yana faɗin, "B, ya aka yi ne?" "Ok, shigo kaji." Katse wayar ya ko motsi bai yi ba, BY ya buɗe ƙofar bakin shi ɗauke da sallama. Yana murmushi. Ya miƙa mai hannu suka gaisa. "Ya ne abokina, na ganka a yamutse, ko dai da matsala ne? Tun da Fati ta tafi har yanzu baka dawo daidai ba. Haba B, why now?" Ajiyar zuciya Ahmad ya sauke yana kallon aminin nashi. Ganin bai da niyyar magana ya sa BY matsowa kusa da shi ya riƙo hannun shi. Cikin sanyin murya yake faɗin, "Haba abokina. Faɗi mana mai yake faruwa please mana." "Sorry B." Wata ajiyar zuciya ya sauke ya mai da hankalin shi gaba ɗaya kan BY. Cikin sanyin murya ya fara magana. "Tabbas akwai matsala babba wallahi. Hankali na a tashe yake, lissafi na ya ƙwace min, komai ya sauya. Fatima ta tafi ta bar ni da tulin soyayyarta. A duk sanda ta haihu yaron ko yarinyar ta koma, idan ta ga na damu ce min take in dai ban daina damuwa ba to za ta haifa min bebin da zai zauna, but ita sai ta tafi ta bar ni. Ashe ko haka ce za ta faru. Yau ga ni cikin ruɗani, ta tafi akan gaɓar soyayya. Sai dai ta min alamu a lokacin tafiyarta. Gashi duk inda na sai na ga yarinyar ta bayyana tana cin gyaɗa. Ko kuma na ganta riƙe da son ɗina. Tun abin bai damuna gashi ya ci ƙarfina. Yau Ummi ta sa ni gaba dole na yi aure, ni wallahi ban shirya ba. Burina na ga yarinyar nan, don ko aure ne ita ce mace ta biyu da zuciyata ta yarda zan iya ci gaba da rayuwa da ita." Riƙo hannun shi BY yayi yana mai jin babu daɗi cikin zuciyar shi. Babu daɗi ganin halin da aminin sa yake ciki. Magana ya soma cikin nuna tausayawa. "Haba abokina, ka sani babu abin da bawa ya isa ya tsara ma kanshi, sai abin da Ubangiji ya nufe shi da shi. Ka kwantar da hankalinka, insha Allah duk rintsi duk wuya zan taya ka nemo ta. Ina roƙon Allah ya sa mu same ta yacce kake so. Kuma ina ji a jikina za ta zame maka abar so ta haifa maka yara dozin dozin. Ita kuma Fatima Ubangiji ya mata rahama, Allah ya ƙara haske kabarinta abokina." "Allahumma amin," ya furta cike da jin daɗi suka hau firar wurin aiki. Juyi take amma sam tunaninsu take yi. Miƙewa ta yi tsam ta nufi tsakar gida gurin da mama ta zauna tana gyaran shuwaka. Baki ta tsuke ta nemi gurin zama, cikin yanayin rashin jin daɗi take faɗin, "Mama, me zaki da shuwaka da yamman nan haka?" Kallonta mama ta ta furta, "Busarwa zan yi saboda miya. Amma kuma me ya dame ki ne haka na ga duk kin yamutse lokaci guda? Ko dai Kanon ce baki son zuwa?" "No mama, za ni amma ina cikin damuwa wallahi. Ke kaɗai ce zan faɗawa na ji daɗi mamana. Wallahi game da hatsarin matar mai girma minista ne. Zuciyata na bugawa a kan shi a duk lokacin da na tuna da shi. Tunanin shi sam ya hana ni sukuni, na rasa ina zan saka kaina. Gashi gobe da asuba za mu bar garin nan." Cike da tausayawa mama ke kallon tilan ɗiyarta, tana jin tausayinta. Cikin rarrashi take faɗin, "Haba, kin manta da addu'a ne? Ki Ki daure ki roƙi Allah ya sa alheri kike ji a kan shi. Domin Ubangiji baya ɗora wa bawansa abin da ya san ba zai iya ɗauka ba. Ki yi haƙuri da jinkirin aurenki, ko ba komai lokacin zaɓaɓɓe yana nan zuwa ɗiyata, wanda za ki yi alfahari da shi. Ki mai da hankali, tabbas kina nasara cikin aikinki. So nake wannan karon ma ki zama zakarar tsere tsarar manya. Ina roƙa miki Allah ya sake duba lamarinki. Amin, na gode mama, bari na yi alwala tunda an fara kiran magariba. Miƙewa ta yi, mama ta bi ta da kallo. Sarai ta sani idan Juwaida na son abu, raba ta da shi sai Allah. Shi yasa ta yi ƙoƙarin kawar da zancen yaron da ta san sun mance da zancen ɗiyar tata. Miƙewa Juwaida ta yi ta nufi wurin alwala ta ɗaura, sannan ta wuce ɗaki. Magariba ta sauke ta zauna tana lazumi har aka yi isha'i. Ta yi shafa'i da wuturi ta wuce wurin mama ta karɓo abinci. Tana kammalawa ta soma ɗaukar duk wani abu da ta san tana da buƙata domin tafiya Kano da asuba. Ƙarfe 6 daidai ta fito. Ɗakin mama ta iske suka gaisa, ta yi musu bankwana tare da neman yafiya kamar kullum saboda halin rayuwa. Abba ne ya soma mata nasiha kamar yadda ya saba. Shiru tai tana sauraron shi har ya ɗiga aya. Miƙewa ta yi jiki babu ƙwari, idonta duk ya cika da ƙwalla. Ganin haka ya sa Abba shiga ɗaki ya ɗauko kwalin alewar Ikhlas ya miƙa mata, cike da murna ta amsa tana rungume shi. Ta sanya cikin jaka. Bakin ƙofar gida suka rako ta, ta sumbaci mama a gefen kumatunta ta juya ta fita. Motar Muktar ta iske a bakin ƙofar gida, yana zaune shi da Aisha. Ta ƙarasa ta sanya akwatinta gefen hagu, ita kuma ta shiga gefen dama. Bakinta ɗauke da sallama da addu'a. "Barka da fitowa shugaba," Muktar ya furta cike da girmamawa. Dariya ta tana faɗin, "Barka dai baban soyayya, ai kai ne shugaba. Tunda kai ne namiji majagorancinmu. Ga ka ga amarya, gaskiya oga bai kyauta ba. Bai bar ku kun ci amarci ba, ya taso ku da wuri haka." Dariya Isha ta tana ƙwalla. Juwaida ta cikin madubi wanda take sanye da blue ɗin doguwar riga, ta yana kanta da mayafi irin kayan. Murmushi ta tana faɗin, "Babu ruwana, a bakin shugaba aka ji wannan batu. Ni kam gum nai kada oga ya tura ni Lagos babu shiri." Dariya suka saka, Juwaida ta mai da kallonta ga Muktar da ke tuƙi akan babban titin Ahmadu Bello Way. Muktar ta furta, "Ya maganar gidan da mutum yake, an samu ɗaki a ciki kuwa?" "Eh, an samu, kuma an yi sa'a mu ma mun samu gidan da babu kowa, yacce aikin zai tafi yadda ake so." "Madalla Muktar, gaskiya kun yi ƙoƙari. Ni yanzu zan sauka gidan, sai ku ku zauna gidan da babu kowa. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin yadda ya dace." Amin suka amsa gaba ɗaya. Ƙarfe 9 suka sauka cikin anguwar Adakawa. Gidan da Muktar ya sa aka kama musu su biyu suka tunkara. Matsakaicin gida ne mai ɗauke da ɗakuna biyu da bayi da falo da kicin sosai. Sosai Juwaida ta yaba da kyan gidan. Abinci Muktar ya nemo musu suka ci. Ta yi musu sallama ta bar su a nan gidan. Mai adaidaita ta tare ta mai kwatancen inda aka yi mata kwatance. Ai kuwa ya kai ta ₦50. Gidan da aka tura mata hoto ta gani. Gida ne na talakawa wanda ƙofar shi ke ɗaure da buhu. Anguwar take kallo da mutanen da ke zirga-zirga jefi-jefi. Sakamakon yau yara na school ne, ƙofar gidan ta shiga bakin ta ɗauke da sallama a bayyane. Murya daban-daban ta ji an amsa mata. Kutsa kai ciki ta yi ta iske mata su uku suna zaune suna hira. Gaishe su ta suka miƙa mata kujera 'yar tsakar gida ta zauna. Gaisawa suka sake yi cikin fara'a. Babu ma kamar matar Kamilu wanda tuni hotonta ya shiga hannun Juwaida. Girgiza kai ta yi cikin ƙosawa take faɗin, "Baƙuwa, daga ina haka?" "Daga Kaduna nake, ni ce wacce zan zauna a ɗaya daga cikin ɗakunan gidan nan wanda aka yi ma gyara. Ina fatan an sanar da ku zuwa na." Caraf ta sake amshe maganar da faɗin, "Ai kuwa ga ɗakin can jikin nawa, ashe ke ce, to sannu da zuwa. Bari a kawo miki ruwa da abinci." Cikin sauri Juwaida ta dakatar da ita ta hanyar faɗin, "A ƙoshe nake wallahi, na ci a wurin masu siyarwa da na sauka kafin zuwa nan." Sauran matan ne suka haɗa baki wurin faɗin, "Haba baiwar Allah, ki bari mana ko kaɗan ki ci, ki yi haƙuri." Magiyar ya sa ta bari ta kawo mata. Lafiyayyar waina ce ɗauke da ƙashi da nama ga uban man shanu. Miyanta ne ya tsinke jin ƙamshin man shanu. Matar da ke gefe ce ta kalli Juwaida ta ce, "Baiwar Allah, ya sunanki?" "Rufaida Lukman." "Allah sarki, to ki shiga ɗaki mana sai ki samu ki ci abincin ko?" Miƙewa ta tana godiya. Hansa'u matar Kamilu ce ta bi ta da kwanon abinci har bakin ƙofa ta ja ta tsaya. Juwaida ta buɗe ɗakin. Kutsa kai ciki ta yi bakin ta ɗauke da sallama. Bin ɗakin take da kallo, ko ina ya ji kaya, kama daga kan matsakaicin gado zuwa durowa, madubi da duk wani abin more rayuwa akwai. "Wash Allah," ta furta a fili. "Sannu," ta ji daga bayanta.
Sam ta ma manta cewa tare suke da wata ta biyo bayanta. Fuska sake ta juya tana faɗin, "Sorry baiwar Allah, na bar ki tsaye kin ji, ki yi haƙuri, gashi baki faɗa min sunanki ba." Cike da zumuɗi ta furta, "Sunana Hansa'u, sunan mijina kuma Kamilu. Yaran mu biyu, Khadija da Ishaq. Suna makaranta ne shi yasa baki gansu ba." To ba damuwa maman Khadija, sannu da hidima. Ubangiji ya bada lada, na gode sosai. Godiya ita ma Hansa'un ta yi mata ta juya ta bar ɗakin. Bakin madaidaicin gadon ta zauna tana sake kare ma ɗakin kallo. Hamdala ta yi ganin har da bayi a cikin. Miƙewa ta ta shiga bayan ta ɗauraye hannunta kaɗan ta tsakuri wainar ta rufe kan gado ta haye ta zaro wayarta cikin ƙaramar jaka. Kai tsaye iyayenta ta kira ta shaida musu ta sauka lafiya. Suna kammalawa ta kira ma'aikatar su wurin ogansu ta shaida mai saukar su da ya ce matar Kamilu ta amshe ta hannu biyu. Bugu da ƙari lura da matar Kamilu na da surutu, da alama aikinsu zai tafi yacce ya dace. Tattaunawa suka yi sosai, ƙarshe suka yi sallama. Wuri ta nema domin kwanciya, tunani ya ce sam bai yarda ba. Haka ta bi zaɓin zuciyarta ta buɗe wayarta kai tsaye. Wurin ruhin Ainu ta nufa, wato Haisam, ta dinga bi tana kallo ɗaya bayan ɗaya, da haka har bacci ya kwashe ta. Kukan da Haisam ke yi ne ya katse musu hirarsu. Cikin sauri Ahmad ya miƙe ya ɗauke sai sa a kafaɗa yana jijjiga shi. Shiru yayi ya koma bacci, ganin magariba ta gabato ya sa ya rungume shi. Takalmi ya zura ya kalli BY yana faɗin, "Friends, lokacin sallah fa yayi. Mu tafi sashin hajiyarmu na ijiye yaron nan sai mu ɗaura alwala mu shiga masallaci." "Ok," ya faɗa ya miƙe suka tafi suna hira. Bakin su ɗauke da sallama suka kutsa kai cikin falon. Ummi ce zaune da wata ƙawarta gefe kuma wata mata ce zaune kusa da su. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana girgiza su, tana chatting. Gaishe da ƙawar Ummi ya miƙa ma Ummi Haisam. Hannu ƙawar Ummi ta sa ta tsunkuli ɗiyarta, wacce ta zaro ido da sauri tana kallon mahaifiyar tata. Da ido take nuna mata minista. Har sun juya ya tsinkaye muryarta tana faɗin, "Ina wunin ku?" Bai juyo ba bare ta samu nasarar amsawar shi. BY ne kawai ya amsa suka yi gaba. Suna fitowa suka iske Abba shi ma ya fito. Tana jin ƙofar ɗakin gaishe shi suka yi suka ɗaura alwala suka shiga masallaci. Ba su fito ba har sai da suka idar da sallar isha'i suka fito. BY ne ya musu sallama ya wuce. Shi kuma Abba ya dubi Ahmad ya ce, "Mu ƙarasa falo na mu ci abinci, ina son magana da kai kaji." Tom kawai ya ce suka shiga babban falon da ke ɗauke da kayan more rayuwa ciki. Wurin cin abincin da aka jera suka nufa, kowa ya zauna. Buɗe kulolin yayi, ya ga tuwon shinkafa da miyar ɗanyar kuɓewa. Yawun shi har ya tsinke ganin abin ƙaunar shi. Kwanukan ya jawo ya soma zuba wa Abba, sannan ya sanya ma kanshi. Cikin mintunan da basu wuce 20 ba suka kammala. Neman wurin zama Ahmad ya akan ɗaya daga cikin kujerun falon, shi kuma Abba ya shiga ɗakin shi. Misalin ƙarfe 9 Abba ya fito ya zauna kusa da minista yana gyaran murya irin nasu na manya. Sun kai da kar Ahmad yayi yana jin faɗuwar gaba kaɗan-kaɗan. Ahmad ya kira sunan shi cikin sanyin murya. "Na'am baba." "Ka saurare ni da kyau. Ita rayuwa da ka gani, kowa ba ya ce yake so yake samu ba. Idan ka duba rayuwarka da ta Fatima ita kanta ta ishe ka ishara. Duba da yadda Fatima ta yi ɗawainiya da kai tun baka da komai har ka zama mutum, sai da lokacin jin daɗin ya zo kuma Allah ya anshi abinsa. Wannan ma kaɗai wata alama ce da Ubangiji zai nuna maka ya isa da al'amari. Shawarata a gare ka ita ce, ka mai da hankali ga addu'a sosai wallahi, domin na ji mahaifiyarka na maka batun aure, amma nemi zaɓin Allah domin duk wacce za ta zo gare ka yanzu to cikin biyu ɗaya ne, in ma matsayi ko tarin dukiya. Idan da hali ka bari ka ga wacce zuciya ta amince da ita, kuma ka yi bincike ka gane asalinta. Waɗannan da mamarka ke cewa iyayen suna kawowa, idan ciki ka ga wacce ta yi falillahi alhamdu, kana iya zaɓa. Misalin yarinyar da ka gani kafin fita masallaci, ita ma mahaifiyar ta zo ne akan idan ta maka sai ku sasanta kai da ita. Bazawara ce, yaranta biyar kuma suna wurin mahaifiyar mijinta. Ya ka ga abun? To Abba, maganar farko dai ita za a bi. Zan yi addu'a sosai mu ga abin da Ubangiji zai yi. Amma maganar yarinyar nan kuma a ba wa iyayenta haƙuri, gaskiya ina son na ɗan samu lokaci kaɗan. Abba, a mun afuwa don Allah. Babu komai son, ai komai da nazari ake yi. Shi Ubangiji ya maka zaɓi mafi alkhairi. Yaro na ina Haisam yake? Allahumma amin Abba. Haisam yana gun Ummi.
Hira suka ci gaba da yi akan lamarin rayuwar yau da gobe akan ƙasar mu ta gado, wato Najeriya. Kiran sallar azahar ne ya tashe ta daga baccin da take mai ɗauke da mafarki mai daɗin gaske akan love ɗinta Haisam. Miƙewa ta yi cikin jin daɗi da yanayin mafarkin ya kaya. Sallah ta yi, ta jawo kwanon wainar ta cinye sauran. Fita da kwanon ta yi ta gansu zaune, Hansa'u tana ma wata mata kitso. Zama ta yi kusa da su tana faɗin, "Ina kan layi in zan samu ni ma." "Haba, mai zai hana ki samu kuwa? Kin ga na kusa gama mata, ki shirya sai na yi miki." Godiya ta ta miƙe ta koma ɗaki, cikin akwatinta ta buɗe ta zaro kum da kibiya. Warware gashin ta wanda ya sauka har kafaɗa. Mai ta zaro cikin handbag ɗinta ta dinga taje kan tana bin shi da mai. Ɗaure shi ta yi wuri ɗaya ta ɗaura ɗan kwali. Kayan jikinta ta sauya zuwa wata rigar doguwa roba-roba ta fito. Sauran matan ne ta same su zaune suna hira. Hasashenta ya nuna mata matan gidan suna da haɗin kai sosai. Zama ta aka fara rafa mata ƙananan kitso hawa biyu. Ƙarfe 5 suka kammala. Ta zaro 1000 ta miƙa mata. Sam ta ƙi karɓa, ita kuma Juwaida ta ijiye mata ta shige ɗaki. Alwala ta ta gabatar da sallar la'asar. Sake fitowa ta yi da niyyar fita zuwa wajen gidan nasu ta ci karo da Kamilu yana shigowa, bakin shi ɗauke da sallama. Kallon ƙasan ido ya bi ta da shi cike da ƙwalama. Ita kanta Juwaida kallonsa take cikin dabara ta furta, "Ina wuni?" Ta raɓa ta wuce ta gefen shi. Juyawa yana kallon ta ya sa kai ya shige gida. Tana fita ta nufi shago. Abu ta siya ta juya ta koma cikin gidan. Durowar ta ta buɗe ta ciro system, aiki take sosai tana tura report can wurin ogansu. Tana gama ta nemi wuri ta zauna, tana kara wayarta da ke ta ringing. Aisha ce a kan layi suke magana tana ba ta bayani a kansu, haka suka rabu akan sai gobe. Ƙarfe 9 ta gama shiri ta bar gidan ba tare da ta musu sallama ba. Kai tsaye gidan wurin su Aisha da Muktar ta nufa. Aiko suka zauna a falo, nan Muktar yake sanar ma Juwaida cewa shi ma ya tarar da Kamil a gurin da yake sai da motocinsu. Ci gaba da tattaunawa suka yi akan mutumin. Ƙarfe 4 ta yi musu sallama ta bar gida. Tana isa gida ta same su a tsakar gida suna zaune. Gaisawa suka yi ta shige ɗaki. Kwanciya ta yi domin bacci take ji. Yau ta kasance ranar Lahadi. Tun safe BY ya shirya ya nufi gidan Ahmad. Kwance iske shi yana kwasar bacci. Cike da mamaki yake ta tashin shi yana faɗin, "Ni wulaƙanci ne ba ni so gaskiya. Ka san muna da taron gwamnoni a cikin garin Kano shine ka zo kana kwasar bacci? Please ka miƙe. Miƙe ka shirya please mana." Miƙewa ya shirya suka nufi filin jirgin da zai tashi ƙarfe 10 za su bi. Daga su sai kayan jikinsu suka tafi airport. Ƙarfe 10 suka tashi. Ba su sauka a ko'ina ba sai a airport ɗin garin Kano. Kai tsaye hotel suka nufa domin sauke gajiya. Cikin bacci ta ji wayar tana ruri. Hannu ta laluba ta kai ta kara wayar a kunnenta tana sauraron shi. A zabure ta miƙe tana faɗin, "Okay, I'm coming right now." Ta kashe wayar. Kai tsaye bayi ta ta watsa ruwa, ƙarfe 11 daidai ta bar gidan. Cikin shiga ta doguwar riga baƙa ta yana kanta. Baƙin niƙaf ta ɗaura ta fito sak Balarabiya. Hotel ɗin da Muktar ya kwatanta mata ta nufa. Gida ta yi ta hango shi zaune, wurin shi ta nufa. Ta ja kujera ta zauna, idonta ne ya sauka akan Kamilu da wasu mutane suna ta tattaunawa. Kasa kunne ta yi sosai. Ta juya ga Muktar suka fara hira su ma. Amma gaba ɗaya hankalinsu yana kansu. Fitowa ya nufi reception ɗin hotel. Idanuwanta ne suka sauka a kan shi. Zuciyarta ce ta hau bugawa ganin shi bayyane a gabanta. Kallon shi take yi babu ƙaƙƙautawa. Dan gani take tamkar gizo yake mata. Tsam ta miƙe domin gasgata abin da take gani. Inda ya nufa ta bi. Ta je bakin wurin ta miƙa musu kuɗi tana son ruwa. Idon shi ne ya sauka kan zoben hannunta. Da sauri ya dafa ƙirjinsa jin yadda ya yi mahaukacin bugawa. "Zoben Fatima," ya furta a haukace. "Wacce wannan kuma?" Cikin hanzari ya nufi inda take gadan-gadan. Tsayawa ya cak ganin wani wanda ya tunanin ko mijinta ne ya tsaya kusa da ita. Cike da mamaki Muktar ya ƙaraso gare ta tare da faɗin, "Lafiya kuwa Juwaida?" Jikinta na rawa, zuciyarta na harbawa da sauri. Ta yi ƙoƙarin basar da halin da take ciki. Ta haɗiye yawu da ƙyar ta furta, "Lafiya, ina duba wani abu ne amma na gama, mu je kawai." Barin gurin suka yi, yayin da sam Juwaida ba ta cikin natsuwarta. Kasancewar hakan ne ya sa suka rasa wannan damar ta bibiyar Kamal a wannan lokaci. Don kafin su ankara babu su babu alamar su. Wajen ƙarfe 2 suka isa gida. Tana komawa ɗakinta ta shiga ta kullo, ko kayanta bata iya cirewa ba saboda juyawar da kanta yake, shine ta furta a fili. Hannu biyu ta saka ta riƙe kanta ƙam ta rintsa idanu. Nan take baccin wahala ya yi awon gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai wuraren ƙarfe 5:30.
Da hanzari ta miƙe ta shiga toilet ta watsa ruwa ta ɗauro alwala. Sallar la'asar ta gabatar, ta miƙe ta fita tsakar gida don samun damar yin hira da matar Kamilu, ko za ta samu wani haske a wajenta cikin dabara. Sun ɗau lokaci suna hira sai ga Kamal ya shigo gidan. Cikin washe baki ganin Hansa'u na hira da wadda tun da ya tozali da ita ya kwaɗaita da kasancewa da ita. Cike da mamaki Hansa'u ke kallon sa ganin yadda yake amsa gaisuwar da Juwaida ke masa cikin fara'a, saɓanin yadda ta san shi. Kasancewarta mace marar wayewa sosai, sai kawai ta ji daɗin hakan a ranta. Tunda ta san ko babu komai da ya nuna wa Juwaida kalar rashin mutuncinsa, da shi kenan hirar da suke yi ma dainawa za su yi. Ta fahimci kallon ƙurallar da yake mata, hakan ne ya sa ta miƙe ta shiga ɗakinta. Ganin hakan ya sa Kamal shi ma ya wuce nasu ɗakin, nan matarsa ta bi bayansa. Kwance yake cunkushe da tunani, ƙwaƙwalwarsa ke tariyo masa lokacin da suka je Dubai shi da matarsa, wanda a lokacin ne ya sa aka kera mata wannan zoben, a lokacin murnar cikar aurensu shekaru 10. Lokacin da Fatimar sa ta nuna masa soyayya, kalar da ko a ƙasashen Turawa abar a kalla ce. Wai ashe dama duk bankwana muke? Ɗan madaidaicin gemunsa ya shafa tare da tambayar kansa wace ce ita, ya aka yi ta samu wannan zoben, ko dai ita ce? A razane ya miƙe yana faɗin, "Wai, me yasa ban je gare ta ba? Me yasa zuwansa ya katse ni? Idan har ita ce ma ai laifinta ne da za ta sako wa fuskar ta niƙab, tunda ai ta san dole yana nan yana neman ta. Wannan ai munafurci ne," ya faɗa cikin ƙarfin hali da son basar da yanayin da ya shiga a kanta. Duk sanda yake ya kori tunani a ransa don ya samu hutu ya kasa. Ganin magarib ta ƙarato kuma ya san dole BY yana buƙatar su haɗu su yi hira, don ya san tabbas ba don yana tunanin ko bacci yake yi ba da har takura masa ba, da tuni ya zo inda yake. Yana tashi ya shiga bayi wanka ya ɗauro alwala. Cikin sauri ya shirya cikin wani ɗan uban yadi milk colour mara nauyi. Sallah ya gabatar sannan ya ɗauki wayarsa ya kira BY. Murmushi ta saki tana girgiza kai tare da faɗin, "Very soon za ka shigo hannu Kamilu, tunda har na gano lagonka. To tabbas abin cikin sauƙi zai zo mana. Alhamdulillahi Allah na gode maka bisa ni'imar da ka min wajen yi min jagora a ɓangaren aikina. Ina daɗa gode maka ya Rahim da ka ɓullo min da wannan hanyar. Allah ka sa wannan karawar kar ta kubce mana, amin." Gyale ta sura ta rarumo jakarta da ke gefen gado. Cikin sauri ta yafa gyalen ta ja ƙofar ta ta saka key. Sauri-sauri take yi ta isa ƙofar gida. Cikin sa'a ta samu ɗan adaidaita. Kwatance ta yi masa suka ɗauki hanya. A ƙofar gidan su Aisha aka sauke ta. Kai tsaye ta shiga gidan bakinta ɗauke da sallama. Amsawa suka yi suka ba ta izinin shiga. A falo ta tarar da su suna hira. Wurin zama ta yi wa kanta tare da duban su ta ce, "Sorry for the mistake dan Allah. Wallahi wani abu ne ya ɗaure min kai ɗazu. Amma yanzu na zo muku da wani albishir. Ina ganin tabbas haƙarmu za ta cimma ruwa insha Allah. Akwai wani shiri da zan yi a kansa saboda na lura da kalar kallon maitar da yake yi min. Idan har ya kasance mayen mata ne kamar yadda nake tunani, ina jin tabbas komai zai zo mana da sauƙi." Cikin sauri Muktar ya furta, "Tabbas haka ne oga da kanta. Ni kaina ɗazun na yi bincike akan hakan kafin na kira ki. But idan zargin da muke yi ya zo daidai, insha Allah komai zai tafi yadda muke so. Ɗazu idan kin fahimci maganar su, suna hira ne akan wasu kayan da za a shigo musu da shi. Juwaida, baki lura cewa waɗannan da muka gani tare da shi ba su ne yaran aikinsa kuwa?" Tabbas Muktar haka ne. Aisha, ɗauko system ɗin nan ki sake bincike akan Kamilu sosai. Idan har yana da son mata tabbas zai fi saurin shiga hannu. Don wallahi zan canza salona a wannan karon yadda za mu yi komai cikin sauri. System Aisha ta jawo ta kunna ta fara latsawa. Ta mai da hankali sosai ta yi shiru. Sai can ta juyo musu da system gabansu. Bidiyo ne ta yi musu playing, Kamilu ne ya bayyana tare da wasu babies guda biyu zaune a gefen shi. Suna ta hira cikin nishaɗi. Can kuma sai ga wata ta zo ta zauna kan cinyar shi. Tafi Juwaida ta saki rap rap tana faɗin, "Alhamdulillah, tabbas zai shigo hannu ba tare da an ɓata lokaci ba." Janye system ɗin ta yi daga gabanta tare da kashewa Juwaida ta zuba wa ido. Tana kallon ta ganin sai faman murna take kamar aikin su ya kammala. Cike da mamaki ta furta, "Me kike shirin yi shugaba? Wallahi ki bi sannu akan mutumin nan. Dan ni duk jikina ya yi sanyi da zamanki a gidan ma, balle kuma yadda na ga batun ƙulla alaƙa da shi. Ni a ganina hakan akwai hatsari." Kallon ta Juwaida ta yi ta furta, Kar ki damu Aisha, kin san duk abin da zan yi ina yin amfani da ƙwaƙwalwata. Insha Allah babu matsala. Murmushi Muktar yayi ya kalle ta cike da yaba irin ƙoƙarinta wajen jajircewarta akan aikinta. Kaɗa kai yayi yana faɗin, "Ogata, abu dai a hankali kin ji. Allah ya yi mana jagoranci." Da amin suka amsa, sannan Juwaida ta ɗora da faɗin, "Baka da matsala, insha Allah zan bi komai a sannu. Yanzu dai ku bani abinci na ci don yunwa nake ji sosai." Miƙewa Aisha ta yi ta shiga kicin ta haɗo mata abinci cikin filet mai rai da lafiya. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.